Da suna Allah mai rahama mai jin ƙai. ‘Yan uwa, barkanmu da sake kasancewa a cikin wannan lokaci. A cikin kuma wannan labari namu mai suna Hidaya, kashi na 62. Wanda marubuciya Kalisa Daidar ta rubuta muke kawo muku shi a wannan namu na YouTube. Ni ne naku kamar kullum Abba Effects. Nake farin cikin kasancewa da ku kuma nake muku fatan alkhairi a koda yaushe. Hidaya na wani ɓangare daban na gidan wajejen ƙarfe 9 da su Farida da Rabi'a. Sun kusa su 15 a babban ɗakin, ita dai su Rabi'a da Farida kaɗai ta sani sai sisters ɗin Sudes, sauran duk 'ya'yan abokan abbanta ne da aminta. Hidaya na kallon Farida da ke kwance ta ce, "Farida, da Allah za ki kira min yaya Shirin da wayarki? Ya ce zai tafi Lagos yau. Ki ji ko ya isa lafiya." Farida ta ce, "Oh, Lagos ya wuce, ba zai samu ɗaurin auren ba kenan gobe." Hidaya ta ce, "Eh, ki kira shi ki ji ko ya tafi." Farida ta ce, "Ke ki kira shi mana." Hidaya ta ce, "To ai bai kamata ni in kira shi ba." Dariya sosai Farida ta yi ta ce, "To ai kya bari ya ɗaura auren ko? Yanzu babu igiyar kowa a kanki, balle ki ce bai kamata ba." Hidaya ta ce ko? Farida ta ce, "Eh, daga gobe ne idan Allah ya yarda." Hidaya ta jawo wayar ta hankali shiga duba lambar Shirin, dialing ta ya fara ringing, yana fara ringing ta miƙe ta shiga wani ɗaki daban. Katsewa ya kira ta, ta ɗaga ta kai kunne haɗe da sallama ta ce, "Yaya, ya hanya?" Ya ce, "Alhamdulillah, mun sauka." Ta ce, "Ok, Allah ya wuce gajiya." Ya ce, "Amin, na gode." Ta ce, "Sai da safe." Ya ce, "Ok. Amma na manta ba miki nasiha ba, duk da na san an miki tun kafin goben. Bari ni ma na daɗa nawa." Shiru Hidaya ta tana sauraron sa, hankali ya ce, "Duk rintsi da tsanani kada ki bari ƙawayenki su ja ra'ayinki a rayuwa, sannan ki saka a ranki babu mai taimako sai Allah. Koma yaushe ne kuwa." Hidaya dai ta shigo cikin sanyin murya Shirin ya ce, "For 33 years da na san mahaifiyata ba ta yarda da kowa ba sai Allah. Mahaifiyata mace ce mai yawan ibada, azkar ɗin safe da yamma da karatun Alkur'ani ba su taɓa wuce ta a rana. Sannan ita ɗin mai yawan sadaka ce, ko kaka tana yabanta ta wannan fannin. Mu'amalarta da mutane tana da kyau, ba ta da abokin faɗa ya sani na. But amma kuma lokaci guda ƙawaye suka ja ra'ayinta akan abin da bai kai yaka ba." Kasa ci gaba Shirin mai lokaci ɗaya zuciyarsa ya yi rauni, bayan 'yan sakanni ya tattaro ƙwarin gwiwa ya ce, "Na ji haushi bayan duk wannan abin da na lissafo na halayenta, ta rasu tana saɓon Ubangiji, ta rasu tana shirka saboda wata ƙaramar yarinya wacce za ta yi jika da ita. Kin ga dai Allah babu ruwansa, sai ka ga mutum na sabo farkonsa amma da ƙarshe kuma ya shirye shi, wani kuma za ka ga ya yi ta abubuwan alkhairi amma rashin rabo zai sa ya ɓata ayyukansa a ƙarshe. Abin da ya faru da mahaifiyata kenan, gaskiya na yi baƙin ciki a kan haka, ina kuma yi mata fatan samun rahama wajen Allah. Ina fatan Allah ya duba ayyukanta na baya ya gafarta mata." Hawaye ya shiga sauka idan Hidaya. Lokaci ɗaya jikinta ya sanyi, cikin rawar murya ta ce, "Duk wannan abun fa ya faru saboda ni, da ban shigo rayuwarku ba mahaifiyarka ba za ta yi wannan abubuwan ba, ni na haddasa komai." Ta fashe da kuka sosai. Shirin da ke sauraron ta ya lumshe ido a hankali ya ce, "Ba abin da kika yi Hidaya, haka kaddara take. Allah Ubangiji ya gafarta mata ya sa mu cika da imani. Ina neman alfarma, duk lokacin da kika yi sallah ki dinga sata addu'arki. Allah ya yafe mata." Hidaya ta gyaɗa masa kai, hawaye na ci gaba da zubowa a idanuwanta. Cikin sanyin murya ta ce, "Insha Allah." Ya ce, "My point a nan shine duk tsanani duk rintsi kada ki bari ƙawaye su canja ki, kada ki raunata imaninki saboda su, ki ci gaba da ki sa wannan a bayan zuciyarki, komai ya tsanani a rayuwa maganinsa Allah. Yanzu da mum ta haƙura ta riƙe ki saboda maraicinki duk da ba ta so, sai ki ga saboda haka sai Allah ya dube ta cikin lokaci ƙalilan iyayenki za su bayyana maybe a 'yan wata. Amma saboda nunawa da ta yi za ta ja da Allah shi yasa duk abubuwan nan suka faru. Ba a kuma ga iyayenki ba sai bayan shekara 5, sannan ta dalilin ki aka yi mata kishiya." Hidaya ta kasa ce masa komai. Ya ce, "Abu na biyu kuma a rayuwa Hidaya, Ki zama mai taimako da riƙon amana, ki zama mai tsarkakakkiyar zuciya. Ba zan zurfafa ba, kawai dai zan baki misali ɗaya zuwa biyu. Taimakon mami da riƙon amana da taimaki yasa tun a nan duniya ta ga sakamakonta, saboda ɗanta da aka ɗauke shekaru masu yawa har ta fi da rai da shi, sai ga shi har gida, kuma ta dalilin ki ke da ta riƙe ɗin ta gano yaron nata. Kin fuskance ni? Abin da ba taɓa sani ba ne. Baka san ta inda Allah zai saka maka ba, da haka ki zamo mai tausayi da taimako. Na ƙarshe, ki zama mai biyayya ga mijinki. Wannan shine abin da zan faɗa miki. Allah ya baku zaman lafiya. Ta goge hawayen da yake tsaya mata ta ce, akwai wani abin da kake so ka gaya min ɗazu kafin Farida ta shigo, ka gaya min yanzu don Allah. Shiru ta ce yayi, bayan wani lokaci ya ce, ai lokaci ya ƙure, ba zan gaya miki ba. A dan babu abin da zai ƙara miki. Ta girgiza kai ta ce, a'a, ka gaya min dan Allah ya yi shirin. Jin ya yi shiru ta ce, kaji. Kallon wayar ta ta yi da sauri, jin alamar shigowar kira ta ga Khalil ke kiranta. Da sauri ta ce, ya shirin, ana kira na, sai da safe. A hankali ya ce, shikenan, good night. Daga haka ta katse kiran da sauri ta daga kiran Khalil. Salama ta masa, ya amsa, ta ce ina yini? Ya ce da wa kike waya? Sosai gaban ta ya faɗi ta ce a mami na kira. Ya ce wace mamin? Rasa abin da za ta ce masa ta yi da ta ce antina ce. Ya ce okay, na gani. Shiru ta ya ce har za ki kwanta kenan? Ta ce in. Ya ce o, sai da safe. Jikinta ya yi sanyi, a hankali ta ce amma kai ka ce za ka kira ni mu yi magana bayan isha. Ya ce ai na ga kin gaji ne kuma ba kya son magana da ni. Kina magana da wani. Gobe da safe sai mu yi maganar, sai da safe. Kuka ta sakar masa, ya miƙe zaune da kwancen da yake da sauri ya ce hasbunallah, kin ga ki haƙuri ki daina kukan nan. Sai ki gaya min gaskiyan da wanda kike waya idan kina son mu shirya. Cikin rawar murya ta ce ya shirin ne, kuma wallahi nasiha kawai yake min yi maka biyayya. Shiru ya kafin ya ɗan yi murmushi ya ce to Allah ya sa kin ɗauka. A hankali ta dinga goge idonta, murya can ƙasa ya ce haka za a ɗaura auren gobe ki kawo min a kamun ke kina yin kuka ki hana ni bacci ko? Turo baki ta yi bata ce komai ba, ya murmushi ya ce ba zan bari ki yi kuka mara dalili ba gobe. Washe gari da ƙarfe 9 Hidaya na kwance a lulluɓe har kanta da duvet, babu yanda Farida ba ta yi da ita ba ta tashi ta yi wanka su yi breakfast, amma ta ki. Duk 'yan matan ɗakin sun yi wanka, wasu sun shirya. Mummy Salam ce ta shigo ɗakin tana kallon saman gadon ta ce, au har yanzu bata tashin ba? Farida ta ce eh, ta ki tashi. Ƙarasawa bakin gadon Mummy Islam ta yi ta yayi duvet ɗin tana kallon Hidaya. Da sauri ta rufe fuskar ta da filo. Mummy Islam ta zauna gefen ta za ta ɗago ta, ta ki yarda. Mummy Islam ta dere ta ce me kake yi? Hidaya dai bata ce komai ba kuma ta ki bari ga fuskar ta. Mummy Islam ta janye filon. Ta ɗago ta tana kallon ta sosai, idanuwanta suka tashi sosai saboda kuka. Kallon ta Mummy Islam ta tsaya yi da mamaki. Hidaya ta sakar mata kuka ta fara jikinta tana shashsheka a hankali. Murya can ƙasa Mummy Islam ta ce me yake faruwa da ke? Kasa cewa komai Hidaya ta yi. Hawaye masu zafi na sauka a idonta. Mummy Islam ta miƙe ta ɗaga ta har sannan rigar bacci ce iya gwiwa a jikinta. Mummy Islam na kallon Farida ta ce ina hijab ɗinta? Farida ta ɗauko hijab ɗin ta miƙa wa Mummy Islam ta saka mata, sannan ta kama hannunta suka fita daga ɗakin. Farida ta bi su da kallo don har ranta take tausayin Hidaya. Tana lura jiya da daddare ma bata yi wani baccin kirki ba. Mummy Islam ta rufe ƙofar ta bayan sun shiga ɗakin ta, ta zaunar da Hidaya gefen gado tana kallon ta tace ki gaya min me matsalar ki Hidaya. Ta fashi da kuka cikin rawar murya ta ce ni ma ban sani ba. Mummy Islam ta daidai ta ce baki sani ba kamar yaya? Hidaya ta buɗe hannu, hawaye na sauka idonta, cikin sanyin murya ta ce kawai dai ina tsoro ne. Mummy Islam ta ce tsoron me? Kasan kasa cewa komai Hidaya ta yi, hawaye na sauka a idonta sosai. Mummy Islam ta zauna gefen gadon ta jawo ta jikinta ta ce ki kwantar da hankalinki Doda. Dota, ki daina jin wani tsoro. Ki daina jin tsoron komai. Hidaya ta gyaɗa mata kai amma ta kasa cewa komai, ta rufe idonta. Mummy Islam ta sake ta ta miƙe ta shiga banɗaki ta da mata ruwan wanka ta fito tana kallon ta ta ce tashi ki shiga ki wanka ba musu. Hidaya ta miƙe a hankali ta cire dogon hijab ɗin jikinta. Sannan ta cire rigar baccinta ta amshi towel ɗin da stepmom ɗinta ta kawo mata ta ɗaura, sannan ta shiga banɗakin. Tana fitowa wanka Mummy Islam ta tilasta mata ta sha shayin da ta haɗo mata.
Da dankali kaɗan ta ci sannan ta bata hijab ɗinta ta saka, ta kama hannunta zuwa ɗakin da wacce za ta yi mata shiri har a gama bikin. Matar kaɗai ce a babban ɗakin tare da mai makeup sai wedding planner guda ɗaya. Babban akwati ne a gefenta mai ɗauke da kayan Hidaya kusan kala biyar na fitar biki. Mai makeup ga boxes ɗinta na akwati, akwatinta na kwalliya. Mom Islam ta saki hannun Hidaya ta ce, "Ki je ki shirya. Ki je a shirya ki." Ita dai Hidaya bata ce komai ba, ta tsaya tana kallon matan ɗakin. Mom Islam ta juya ta fita ta kulle ƙofar. Sai kusan ƙarfe 10 aka gama shirya Hidaya. Cikin wandon ƙariran tsadaddan lace da ya haska ta sosai, kana ganin ta kaga amarya, lallanta mai kyau ya haska hannuwanta da kafafuwanta, very light makeup ne aka yi mata. Ta yi wani sanyayyen kyau, kamshi sai tashi yake a ɗakin. Hotuna kawai ake mata amma fuskar ta babu walwala. Fashion stylist ɗin da ke kallonta tana murmushi ta ce, "Gaskiya na daɗe ban ga amaryar da ba ta murmushi ba, da Allah ki murmushi." Hidaya ta sauke idonta hankali ta ƙirƙiri murmushin ƙarfin hali, gabanta na faɗuwa. Bude ƙofar ɗakin aka yi bayan an yi knocking. Farida ta shigo riƙe da waya a hannun ta, waro ido ta tana kallon ta, ta karaso da sauri ta rungume ta a hankali ta ce, "Gaskiya kin yi kyau, Princess Didi, kin yi kyau sosai." Lokaci da ya hawaye ka idon Hidaya, ta kasa cewa komai. Fashion stylist ɗin da ke kallon ta ce, "Kar ki bata fuskar ki, 'yan mata, yau ranar farin ciki ce, an wuce wannan yayin na kuka ranar biki, da Allah ki kasance cikin farin ciki, sai ka ce ba auren soyayya ba." Hidaya ta yi iya ƙoƙarin ganin hawaye bai sauka idonta ba. Wata friend ɗin Ammi ce ta shigo ɗakin don ganin ko an gama shirya Hidaya. Ta kama hannunta suka fita zuwa inda ya kumbo da 'yan uwanta suke, sai kaka da ta yi kane-kane cikinsu, kowace ta yi shiga na kece raini. Ya kumba sai ba da labarin yadda Aisha ta haifi Hidaya take. Kaka na kallonta tana kwaɓa baki. Dukawa Hidaya ta ya kasa kanta sun kuye cikin mayafin da aka yafa mata, cikin sanyin muryar ta gaishe su. Ya kuma da kaka ne kaɗai ba su amsa ba, sai kallonta suke kai ka ce ranar suka taɓa ganinta. Nan ko Khalil ne kawai ya faɗo musu barin Yakumbo da ta tsuru-tsuru. Tsofaffin falon sai ma sa mai Hidaya albarka suke. Hajiya Fa'iza ta ɗago ta suka bar falon. Yakumbo ta yi tagumi ta ce, "Allah ga mu gare ka." Gun manyan bakin gidan Hidaya Fa'iza ta kai Hidaya. Duk da gaishe su sannan ta mayar da ita ɓangaren Mom Islam. Kwanciya Hidaya ta yi ɗakin Mom Islam, ta ƙaraso kusa da ita ta miƙa mata wayar hannunta bayan ta yi dialing number ta ce, "Amshi, za a miki magana." A hankali Hidaya ta miƙe ta zauna tana kallon ta. Mom Islam ta ce, "Mamin ki ce, ki amsa." Hidaya ta sauke idonta ta amshi wayar ta kai kunne. Muryar mami ta ji, ta gaishe ta cikin sanyin murya. Mami ta ce, "Yake dota?" Cike da ƙarfin hali Hidaya ta ce, "Lafiya mami, ya gida?" Mami ta ce, "Kuka kike yi, Hidaya?" Girgiza mata kai Hidaya ta yi lokaci ɗaya tana hawaye. Ya ka idanta ta ce, "A ba kuka nake ba mami, ba za ki zo ba?" Murmushi mami ta ce, "Zo ina?" Hidaya ta shigo ta kasa cewa komai. Mami ta ce, "Kar ki damu, ki kwantar da hankalinki, insha Allah zan zo." Cikin sanyin murya Hidaya ta ce, "Da gaske mami?" Mami ta ce, "Eh." Shiru Hidaya ta yi. Mami ta ce, "Ina fatan kina cin abinci dai." Hidaya ta gyaɗa kai ta ce, "Ina ci." Mami ta ce, "To masha Allah, Allah ya miki albarka mai dota." A hankali Hidaya ta ce, "Amin." Mami ta ce, "Sai na kira anjima." Da sauri Hidaya ta ce, "Bakin ce za ki zo?" Mami ta ce, "Oh, haka ne, sai na zo." Daga haka mami ta yi mata sallama ta katse wayar tana murmushi. Mami Islam tana ta karɓa tana kallon Hidaya ta ce, "Tashi mu je ki gaida su abbanki, sun shigo ɗazu." Hidaya bata ci komai ba. Mom Islam ta ɗau mayafinta sannan ta kama nan ta suka bar ɗakin. Tafiya ce sosai suka yi har inda su Abba suke, abanta ne da abban Shirin Babba da Junaid da abban Sudais. Gaba ɗayansu da wasu 'yan abokai. Hidaya kanta lulluɓe ta nufi gun abban Shirin da ta hango ta durƙusa amma ta kasa cewa komai. Lokaci da yawa ya shiga sauka idan ta, murmushi ya kai hannunsa kanta ya ce, "Allah ya miki albarka dota." Cikin sanyin murya Hidaya ta gaishe shi. Sannan ta gaishe da sabbanta. Abban Shirin na kallon ta ya ce, "Tashi ki je, Allah ya miki albarka." Miƙewa ta yi ta nufi ƙofa ta fita ta tadda Mom Islam a wani falo tana ciranta. Mom Islam ta kama hannunta suka koma ɓangarenta don can ne babu mutane da yawa. Bedroom ta kai ta ta zauna gefen gado. Mom Islam ta ce, Kun yi magana da Khalil ɗin? Girgiza kai Hidaya ta yi. Mom Islam ta ce, "Ina wayar taki?" Kwankwasa ƙofar ɗakin aka yi, Mom Islam ta ƙarasa ta buɗe. Farida ce tsaye ta miƙa Mom Islam wayar ta ce, "Ana ta kiranta anti." Mom Islam ta ce, "Oh, karki nisa Farida, za ki tsaya a nan." Farida ta ce to. Daga haka ta koma falon ta zauna. Mom Islam ta dawo ta miƙa mai Hidaya wayar, ta amsa ta tana duba ta ga miss call biyu na Khalil sai text message. Bata shiga message ɗin ba ta yi dialing number, yana fara ringing ya katse ya kira ta. Ta ɗaga ta kai kunne, murya can ƙasa ta yi masa sallama, shi ma murya can ƙasa ya amsa ya ce, "Ya kike?" Hankali ta ce, "Alhamdulillah, and you?" Bai amsa mata ba ya ce, "Ina kika ajiye wayar?" Ta ce, "Yana wajen su Farida, ina ɗakin antina." Ya ce, "Okay, kin ci abinci?" Jin yadda yake maganar a hankali ta ce, "Are you okay?" Ya ce, "Eh." Shiru ta yi kafin ta ce, "Me ya faru?" Ya ce, "Lafiya kalau, kawai karki damu. Ban ga kwalliyarki na safe ba." Ta ce, "Ba a turo maka hotuna ba tukun?" Ya ce, "Okay." Ta ce, "To shikenan, me kake yi a yanzu?" Hankali ya ce, "Ina kwance." Kallon agogon da ke nuna ƙarfe 11 ta ce, "Kwance ƙarfe 11?" Ya ce, "Eh, yanzu zan tashi." Ta ce, "Okay, ka ci abinci?" Ya ce, "Eh." Hankali ta ce, "Ko dai baka da lafiya ne?" Ya ce, "Ciwon kai nake yi, but zan ji sauƙi insha Allah." Cikin sanyin murya ta ce, "Allah ya sauƙi." Ya ce, "Amin, zan kira ki anjima. Zan shirya yanzu, ana jira na, but ka sha magani." Ya ce, "Eh, zan sha, na ma sha." Murya can ƙasa ta ce, "To sai an jima, Allah ya sauƙi." Ya ce, "Shikenan dear, na gode." Ta da ya katse wayar ta tsira ma screen ɗin ido kafin ta shiga inbox ɗinta na message. Ta fi minti 2 tana kallon message da aka yi mata gaba ɗaya a tun awa da ta wuce kafin ta sauke idon ta ta ajiye wayar. Kwankwasa ƙofar ɗakin Farida ta yi ta shigo tana kallon Hidaya ta ce, "Ki taso mu je ki canja kaya, in ji anti." Ba musu Hidaya ta miƙe ta ɗau wayar ta suka fita tare da Farida zuwa ɗakin da aka yi mata kwalliya. Wani lace ne da ya fi na ɗazu ta saka, aka ƙara gyara mata fuskarta, aka yi mata hotuna sannan suka fito. Ƙarfe 12 Hidaya ta sauka falon baƙi tare da Farida da Zainab. Junaid ya falon da su dai sai friend ɗinsu guda huɗu wanda ya sa gizina fari kal ta ƙarasa a sanye ta gaishe su gaba ɗaya. Junaid dai kallon ta kawai yake yana murmushi ya ce, "Anty amarya, kin sha kyau." Sunkuyar da kanta ta yi ta kasa kallon shi, su dai ma da ke tsokanar ta ta ƙi yarda ta kalle shi. Tana son tambayar Junaid na Khalil ganin baya falon amma ta rasa ta yaya. Farida da ke gefenta ta kalla ta matsa dab da ita ta ce, "Ina Khalil?" Farida ta zaro ido ta yi dariya. Hidaya ta riko hannunta da sauri, murya can ƙasa ta ce, "No, tambaya nake." Farida na murmushi tana kallon Junaid ta ce, "Yaya, ina big bro fa?" Junaid ya ce, "Yana waje, bai shigo ba." Farida ta ce, "Me yasa bai shigo ba?" Junaid ya ce, "Ya fi ganewa ya tsaya a waje." Hidaya dai bata ce komai ba. Sudais na kallon Farida ya ce, "Good afternoon, ƙawar amarya." Zaro ido Farida ta yi ta kalle shi da sauri ta ce, "Oh, ya haƙuri, ina yini, kun zo lafiya?" Ya yi murmushi ya ce, "Alhamdulillah, ya taro?" Farida na murmushi ita ma ta ce, "Alhamdulillah." Gaida sauran friend ɗin nasu Farida ta yi sannan ta ja Hidaya suka bar falon. Da Zainab sai suka hau stairs. Hidaya ta yi ƙasa da murya ta ce, "Farida, ina son ga yaya Khalil." Farida ta ce, "Okay, bari in tambaya ina yake." Daga haka ta koma ta tambayi Junaid. Junaid ya ce, "A compound muka bar shi, ki kira shi a waya." Farida ta ce, "Okay." Juya dai ta koma sama ɓangaren Mom Islam ta tadda Hidaya ta ce, "Yaya Junaid ya ce yana waje, ko za ki je ki same shi?" Hidaya ta ce, "Zan iya zuwa?" Farida ta ce, "To amma idan aka ganki fa?" Ina tunanin fa hakan bi ba. A hankali Hidaya ta ce, "Ba zan bi inda akwai mutane ba." Farida ta ce, "To shikenan, amma kar ki daɗe." Miƙewa Hidaya ta yi ta yafa babban mayafinta ta fita ɗakin ta inda babu wanda zai lura da ita. Ta bi har ta fito daga gidan tana duba-duban inda za ta ga Khalil.
Ƙarƙashin wani bishiya Hidaya ta hango shi zaune kan kujera a wani ɓangare na kamfan ɗin. Tun zuwanta wajen ya ganta, shi ma ya sakar mata murmushi. Bayan sun haɗa ido, sauke idonta ta yi ta nufe shi a hankali. Miƙewa yana kallon ta ta iso inda yake, ya buɗa mata hannunsa. Kasa ƙarasawa ta yi da farko, can ta bi wajen da kallo, sannan ta ƙarasa kusa da shi, gabanta na faɗuwa ya rungume ta jikin shi. Lumshe idon ta ta yi, kamshinsa ya cika ta, ya ɗaura bakinsa a kanta, murya can ƙasa ya ce, "Kin yi kyau matata." Ba ta iya ta ce masa komai ba, suna tsaye har bayan minti 1 sannan ta ɗago kanta tana kallon shi ta ce, "Ya jikin naka?" Hankali ya ce, "Alhamdulillah. Me kika damu?" Gyaɗa masa kai ta yi ta ce, "Amma kuma jikinka da ɗumi." Ya murmushi ya ce, "Ba kamar da safe ba. Ban sha magunguna na ba shi ne yasa, but na je asibiti yanzu, alhamdulillah." Cikin sanyin murya ta ce, "To Allah ya sauke." Ce, "Amin. Amma kin yi lunch ko?" Ta turo baki ta ce, "Kai abinci dai ko da yaushe." Ya ce, "Eh mana, ke baki ganki ba kamar a hure kiki faɗi?" Murmushi ta ce, "Tom, na ci." A hankali ta zame jikinta daga nashi, yana kallonta daga sama har ƙasa ya ce, "Kin yi kyau sosai kamar wata princess." Murmushi ta ce, "Kai ma ai ka yi kyau." "No, ban kai ki ba." Kallon kyakkyawan fuskar sa ta yi. Ya kashe mata ido, ta sunkuyar da kanta da sauri tana murmushi. Ta ce, "Ina son koma ciki yanzu, kar a neme ni." Yana kallon ta ya ce, "Shikenan diya, nan da awa 1 mu za mu tafi masallaci insha Allah." Ta ce, "Allah ya kai mu." Ya kama hannunta ya ce, "Ina yin addu'a Allah ya sa mu zama mafi alkhairi da juna." A hankali ta zamaninta ta ce, "Amin." Da haka ta juya ta bar wajen, ya bi ta da kallo. A wani ɗan korido ta bi ta fito ta tadda Farida na tsaye tana jiranta. Farida ta sauke ajiyar zuciya ta ce, "Ina ta tsoron kada anti ta zo ta ce kina ina. Ban san amsar da zan ba ta ba da kika fita." Hidaya ta ce, "But ai ban daɗe ba ko?" Farida na kallon ta daga sama har ƙasa ta ce, "A baki daɗe ba, turarensa dai ya sa miki?" Hidaya ta ce, "Me yasa kike tambaya?" Farida ta ce, "Kamshin turaren na ji kike yi." Hidaya ta ce, "A'a, ni bai samu ba." Farida ta ware ido ta ce, "Ko dai ko dai." Hidaya ta turo baki ta bi ta gefenta ta bar wajen. Dariya Farida ta yi ta ce, "Mu je ki canja kaya. Anti ta ce ki ci gaba da canja kaya duk bayan awa 1." Hidaya bata ce komai ba, ta ci gaba da tafiya. Farida ta bi bayanta. Ana sakowa sallar Juma'a ka ɗaura auren Aliyu Usman da Fatima Ahmad a kan sadaki ₦200,000, ɗaurin auren da ya samu halartar ɗimbin jama'a daga garuruka daban-daban har ma da ƙasashen waje. Kankace mai gwamna ya cika makil da baƙin da suka zo taya murna da farin cikin wannan ɗaurin aure. Idan yana zaune saman darduma tun bayan da ta idar da sallah, banda faɗuwa babu abin da gabanta yake. Ita kaɗai ce zaune a ɗakin don Farida da su Zainab sun fita. Ta kalla agogon da ke nuna 2 saura daidai na message ya shigo wayarta. Da ke ajiye a gefen gado ta sa hannu a hankali ta ɗauko wayar tana dubawa. Message ɗin Khalil ne ya shigo wayar, sosai ta ji gabanta ya faɗi. Bata kai ga buɗe message ɗin ba aka buɗe ƙofar ɗakin Farida suka shigo tare da Zainab da Sarabi'a. Da gudu Farida ta tafi ta rungume ta sosai ta ce, "Ina miki fatan nasara aurenki, Allah ya ba da zaman lafiya. Barkanki da zuwa family ɗinmu, surukarmu." Kasa ce mata komai da ta lokaci da yawa ya ka idanta ta janye jikinta da na Farida ta fashe da kuka sosai. Wata ƙawar Yakumba ce ta shigo ɗakin ta saki wani guda da ƙarfi tana kallon Hidaya. Miƙewa Hidaya ta yi ta shiga ban ɗaki ta kulle ta durƙusa a ƙasa. Ta rushe da wani kuka kamar wacce aka sanar ma da mutuwa. Sai da Mummy Islam ta yi da gaske da ita ta buɗe banɗakin da ta samu makulli. Bayan kusan minti 30 tausayinta ya sa Mummy Islam ta kasa yi mata faɗan da ta yi niyya, banda kallonta babu abin da take don har idonta ya tashi. Mummy Islam ta jawo ta jikinta cikin kwantar da murya ta ce, "Haba Hidaya, me yasa kike haka?" Kasa ce mata komai Hidaya ta yi. Hawaye masu zafi na sauka a idonta. Mummy Islam ta kama hannunta suka fito daga ɗakin zuwa nata ɓangaren. Ta zaunar da ita tana kallonta ta ce, "Ba kya farin ciki?" Cikin sanyin murya Hidaya ta ce, "A ina yi." Mummy Islam ta ce, "Ki daina kuka. Allah Ubangiji ya baku zaman lafiya da kwanciyar hankali na har abada. Kowa ma haka ya ji yanda kike ji yanzu." Yana mata kai kawai Hidaya ta yi tana goge idonta.
Mom Islam ta miƙa mata wayarta ta ce ana ta kiranki. Amsar wayar Hidaya ta yi a hankali, Mom Islam ta miƙe ta fita ɗakin. Miss call ɗin Khalil ta gani ta fara shiga inbox, tana ganin message huɗu na Sudais, Junaid da Shirin, gaba ɗaya suna mata barka da barka da aure, saƙonni ne sai addu'o'i. Sai na Khalil da ta buɗe a ƙarshe, tana duba content ɗin nasa, limshe ido ta a zuciyarta ta amsa addu'o'insa da amin. Daga haka ta ajiye wayar ta kwanta kan gadon step mom ɗinta. Bayan lasar Hidaya ta fito min falon su cikin wani uban gown yar ubansu da ya haskaka ta sosai. Da ƙyar Mom Islam ta lallaba ta ta fito bayan an gama shirya ta don yin hotuna. Wajen sabon ta aka fara kai ta suka yi hotuna, daga nan sista ɗin mom ɗin Islam ta da ita ɓangaren Aminta suka yi hoto da Ami da Prince ɗinta da na nesa da na kusa da suka zo. Daga nan matar ta kai ta gunsu kaka a yi hoto. Duk Hidaya ba ta da walwala aka yi hotunan suka fito. Farida ce ta kai ta falon baki don yin hoto da su Junaid. Su kaɗai ne a falon da abokanan su ma. Walima aka yi a gidan na ke ce raini har yamma, kafin magariba kuma aka fara shirye-shiryen tafiya da amarya Kaduna a private jet. Hidaya ta shiga tashin hankalin da ya wuce misali. Kai ka ce tafiya za a yi da ita gun yankan kai, sai dai kukan ma ya ta kasa yi. Abban Shirem da abbanta da step brothers ɗinsa suka yi mata nasiha sosai. Daga nan aka kai ta gun Yakumbo. Yakumbo na kallon ta ta ce, ni dai da aka min aure idan ba mantawa na yi ba, babu wanda ya yi min wata nasiha, a lokacin ma duniya ba ta waye ba, balle yanzu da duniya ta waye, ke dai kawai ki ta kanki a gidan mijinki. Mom Islam ta haɗe rai ta ɗaga Hidaya ta kai ta gun kaka. Kaka ta ce, to duk ma dai mu dai ba haka muka so ba, duk da ma dai ba haka muka so ba, amma Allah dai ya ba ku zaman lafiya. Sai mun haɗu a Kaduna. Ba dai gidan Rakiya za a kai ki ba, ai shi kenan ko? Za a kai ki ba, ku je kawai sai mun zo. Ɗaga ta Mom Islam ta yi ta kai ta gun sauran tsofaffin falon da suka mata nasiha sosai, sannan Mom Islam ta fita da ita daga ɗakin ɓangaren Ami ta kai ta. Amina kallon Hidaya cikin sanyin murya ta ce, Allah ya ba ku zaman lafiya, shikenan abin da zan ce. Idan kin je Kaduna na san maminki za ta ƙarasa miki sauran nan. Sauran ƙawayen mami suka mata nasihar su ma. Sannan Mom Islam ta fita da ita daga falon. Ƙawayen Ami biyu da ƙanwar Ami da ƙanwar abanta sai Farida suka shiga jet ɗin zuwa Kaduna. Ana kiraye-kirayen sallar magariba motoci kusan shida suka yi fakin a ƙofar gidan mami har aka shigar da Hidaya gidan tana rungume jikin Hajiya Fa'iza. Mami ta sako tana kallon ta tana murmushi. Hajiya Fa'iza ta kai bakin ta kunnen Hidaya ta ce, ki buɗe fuskar ki ki tafi ki gaida umminki. A hankali Hidaya ta buɗe mayafinta ganin mami ta ƙarasa da sauri ta rungume ta sosai, cikin rawar murya ta ce mami. Mami ta ce to kukan ya isa haka ki daina. Yada mata kai kawai Hidaya ke yi tana musu wasu sababbin hawayen abin kuncinta. Mami ta shiga yi ma bakin da suka shishigo sannu da zuwa da fara'arta sai da duk suka zazzauna, sannan ta bar su da friends ɗinta da su dinar ta wuce sama da Hidaya. Bedroom ɗinta ta kai ta ta kulle ƙofar ta zaunar da ita gefen gado ta cire mayafin kanta tana kallon ta ta ce ba na ce ki daina kukan ba? A hankali ta ce na daina mami. Mami ta ce to shiga bathroom ki yi alwala ki fito. Ba musu Hidaya ta fara cire gwalagwalan da ke hannunta ta miƙe ta nufi ban ɗakin. Mami ta ajiye mata darduma da hijab a kai sannan ta fita ɗakin don zuwa ta sake gaisawa da bakin. Hidaya na zaune saman darduma bayan ta yi da sallah ta yi jigum tana tunanin wai yanzu ita matar Khalil ce. A hankali ta jirginar da kanta da gado tana ta zaune a haka mami ta shigo ɗakin da woma ɗin abincin da plate da spoon ta ajiye gefenta. Cikin sanyin murya ta ce ina yini mami? Mami ta zauna ta ce lafiya laudo ta ki ɗebi abinci ki ci. Kallon abincin kawai Hidaya take ba ta ce komai ba. Aka buɗe ɗakin friends ɗin mami suka shigo gaba ɗaya suna guda.
Hidaya ta sunkuyar da kanta, mami dai ta fita ɗakin. Dinar na tsaye bakin ƙofa sai kallon Hidaya take tana murmushi, sai da ƙawayen mami suka fita sannan ta ƙaraso ta zauna gefen gadon tana murmushi ta ce, sannan ta amarya, ya hanya? Hidaya ta kasa kallon ta hankali ta ce, ina yini maman Fadil? Dinar ta ce, lafiya lau diya, ya hanya? Hidaya ta ce, alhamdulillah. Dinar ta sauka ta ɗebar mata abinci da kanta. Sannan ta kawo mata ruwa ta fita ɗakin. Daren ranar a ɗakin mami Hidaya ta kwana tare da mamin, bacci mai daɗi ta sosai tare da hutawa. Wanda dama ta haifi kwana 3 ba ta baccin kirki. Da asuba sai da mami ta tashe ta sallah kafin ƙarfe 9 na safe, kuma waɗanda suka kata duk suka juya zuwa Kano. Duk da mami bata so hakan ba, gidan ya rage daga 'yan abokan aikin mami su Dinar sai su Dinar sai Hajiya Zuwaira da kanwarta da step mom ɗin su Days. Bayan azahar Hidaya ta idar da sallah ta miƙe kenan tana ninke da duma aka buɗe ƙofar ɗakin. Ɗaga ta yi ta ce, "Mami, wayarki." Makalewa sauran maganar ta ta sunkuyar da kanta da sauri ganin wanda ya shigo. Sai yake da ƙananan kaya ya kulle ƙofar, ya jingina da ƙofar yana kallon ta. Juya masa baya ta yi gaban tana faɗuwa. Ya taka ya isa dab da ita, murya can ƙasa ya ce, "Hidaya." Kasa juyowa ta ya zaga a hankali zuwa gabanta. Ta sauke idon ta ƙasa, zuciyarta na bugawa. Buɗe ƙofar ɗakin aka yi. Ya daga kai da sauri, Dinar ce ta shigo ganinsa ta buɗe ido ta ce, "La, ashe ka tashi ya? Mami ta tambaye ni na ce baka tashi ba." Ya ce na tashi. Ya ce ta ce, "To ka ci abincin kuwa?" Ya ce eh na ci. Ta ce maganin fa? Ya ce na sha. Yana faɗin haka ya nufi ƙofa ya ce, "Ina Fadil?" Ta ce yana can gun Amira, wallahi na ga yana damun ka ne shi yasa nake barin sa ya shiga ɗakin. Khalil ya murmushi ya ce, ai da kin bar shi. Daga haka ya fita ɗakin. Dinar na murmushi tana kallon Hidaya ta ce, "Anty amarya, wai za ku gaisa da baƙi a downstairs, ki sauko." Hidaya ba ta kalle ta ba, ta ɗau mayafinta ta rufe kanta da shi. Dinar ta ƙaraso ta kama hannunta suka fita can downstairs ɗin. Har dare Hidaya na ɗakin mami don mami ba ta bar ta ta je nasu ɗakin ba. Ta gama shirin bacci za ta kwanta mami ta ce, "Hidaya." Jiyowa ta tana kallon ta, mami ta ce, "Ki je ku gaisa da Khalil kafin ki kwanta. Ki yi masa ya jiki, yanzu ki dawo." Tana kallon mami ta ce, har yanzu bai da lafiya? Mami ta ce, no. Lafiyarsa kalau, amma ki je ki gaishe shi. A hankali Hidaya ta ɗau hijab ɗinta har ƙasa. Sannan ta nufi ƙofa ta fita. Ɗakinsa shi kaɗai ta tashi ta tafi ta buɗe a ƙofar a hankali haɗe da sallama. Yana zaune daga shi sai singlet da tirikwata yana danna laptop ɗin shi, ya ɗaga kai yana kallon ta. Sunkuyar da kai ta yi ta ƙi yarda ta ƙarasa cikin ɗakin ta gaishe shi cikin sanyin murya ta ce a jikin kallon ta kawai yake, ita dai ta ƙi yarda su haɗa ido. Ya sauke kafafuwansa daga saman gadon ya miƙe ya nufo ta. Juyawa ta yi da sauri za ta fita ya ce, "Hidaya." Ta kasa buɗe ƙofar kamar yadda ta niyya, ya ƙarasa dab da ita ya juyo ta yana kallon ta. Sauke idon ta ƙasa ta yi cikin sanyin murya ya ce, "Mami ta ce kar in daɗe." Ya kai lips ɗinsa hancin ta, murya can ƙasa ya ce, "Zan ci gaba da son ki har ƙarshen numfashina." Ta kasa ce masa komai ta rufe idon ta jawo ta jikinsa ya rungume ta. Yana jin yadda ƙirjinta ke buga, a hankali ta ce, "Mami tana jira na." Ya dago kanta yana kallon fuskar ta ya ce, tsoro na ke ji? Da sauri ta buɗe idonta ta ce, a mami ce yake jira na. Murmushi ya ce, ina tunanin ba za ta jira ki ba gobe. Ita dai bata ce komai ba, ya buɗe ƙofa yana mata lallausan murmushi ya ce, "Good night love." Juyawa ta yi ta fita ya kulle ƙofar, wani ajiyar zuciya ta sauke ta koma cikin ɗakin mami da sauri. Washe gari da yamma aka fara shirye-shiryen tafiya da Hidaya gidan Khalil wanda ƙanin mahaifinsa ya mallaka masa alak malak. Ta gana saura kwana 5 biki aka gyara gidan gaba ɗaya, aka sa dukan abin da ake buƙata daga Kano. Babban duplex ne sosai, gaba ɗaya sama da ƙasa duk an zuba ma Hidaya kaya na gani na faɗa. Hankalin Hidaya bai gama tashi ba sai da ta ji mami na yi mata nasiha wai za ta tafi da ita gidanta, duk zatanta a gidan za ta zauna da su mami kamar ko da yaushe. Dan ta rushe da kukan tashin hankali ta ce, don Allah mami a bar ni a gidan nan in dinga ganin ki, kar a kai ni wani waje.
Mami ta murmushin ƙarfin hali ta ce, "Muna tare duta, babu mai raba mu." Da kyar aka fitar da Hidaya daga gidan tana kukan rabuwa da maminta. Ƙawayen mami biyu da sisters ɗinta da su Dinar da mom ɗinsu Des da step mom ɗinsa da Hajiya Zuwaira suka raka ta gidanta da wasu. Hidaya ta makale ma Farida a makeken bedroom ɗinta da aka ajiye ta cikin bayanta, ta ƙara tabbatar da tafiya duk za su yi, ba su bar ita kaɗai ba. Dole aka bar Farida gidan, duk aka watse. Hidaya sai bin ɗakin take da kallo, gaba ɗaya a tsorace take. Farida da ke gefenta tana danne dariyarta ta ce, "Ko mu je ki ga gidan naki da kyau?" A rarar ta Hidaya ta yi tana goge idanta. Farida ta fashe da dariya ta ce, "Kila abin da ma kike matsoro ba haka ba ne." Hidaya ta ce, "Me nake tsoro?" Farida ta yi dariya ta ce, "To na san miki?" Hidaya bata kuma ce mata komai ba, jikinta ya sanyi. Sai kusan magariba Khalil da Junaid suka shigo compound ɗin gidan. Junaid bai yarda ya shiga ciki ba, yana kallon yayansa ya ce, "Sai na shigo gobe, ka ce da Farida ta fito mu tafi." Khalil ya ce, "To Allah ya kai mu. Ina tunanin Farida a nan za ta kwana." Junaid ya ce, "Anti ta ce mu taho da ita." Khalil ya nufi ƙofa ya shiga gidan, knocking ƙofar bedroom ɗin Hidaya ya yi sannan ya buɗe. Hidaya ta rufe fuskarta da sauri, miƙewa Farida ta tana murmushi ta ce, "Sannu da shigowa, big bro." Ya Junaid ɗin yana waje? Ya ce, "Eh." Farida bata ce ma Hidaya komai ba, ta nufi ƙofa ta bi gefen yayan nata, hankali ta fita tana murmushi. Da sauri ta sauka downstairs kafin Hidaya ta lura Khalil ya jingina da ƙofar yana kallonta. A hankali ta buɗe fuskar ta jin ta daina jin muryar Farida a ɗakin. Da sauri ta miƙe tana bin ɗakin da kallo ta ce, "Ya ina Farida?" Kallonta kawai yake, ta ji hankalinta ya tashi, ƙofar ta nufa da sauri za ta bi gefensa ta fita. Yar kwaninta ya ce, "Farida ta wuce." Cikin sanyin murya ta ce, "Shi ne bata gaya min ba za ta wuce?" Ya ja ta jikinsa ya ce, "Gobe za ta dawo." Ita ne bata ce komai ba, yana riƙe da ita suka koma cikin ɗakin. Ya zaune da ita gefen gadon yana kallon ta ya ce, "Ki je ki yi alwala, ina zuwa yanzu." Bata ce komai ba, ya juya ya fita ɗakin. Ta bi shi da ido. Bayan 'yan mintuna ta miƙe a hankali ta buɗe press ɗinta tana kallon kayan baccin da Farida ta ajiye mata. Ta ɗauke kanta ta ɗau wani dogon riga har ƙasa. Shi ma na bacci ne, ta ciro hijab ɗinta sannan ta rufe press ɗin kasancewar ta yi wanka a gida kafin a kawo ta. Cire atamfar jikinta ta yi ta ninke ta ajiye sannan ta sa doguwar riga. Ta shiga ban ɗakin ta wala ta fito. Hijab ɗinta ta sa ta zauna gefen gadon ta yi jigum can ta kwanta ta rufe har kanta da duvet. Tana jin Khalil ya shigo ɗakin, ya ƙarasa inda take ya ce, "Tashi mu yi sallah." Kin ce masa komai ta yi ya buɗe duvet ɗin, ta buɗe idon ta hankali ta ce, "Ni na yi sallah." Ya ce, "Eh na sani, tashi ki je ki yi alwala." Ta miƙe zaune ta ce, "Da alwala ta." Ya ce, "To sako." Yana faɗin haka ya miƙe shimfiɗa masu darduma, jallabiya ne milk colour a jikinsa. Hidaya ta sauko da ƙyar gabanta na faɗuwa sannan ya ja su sallah. Sun ɗau lokaci zaune, bayan sun idar yana masu addu'a. Daga ƙarshe ya juya yana kallonta ya ga idonta a limshe. Ya kai hannunsa saman kanta ta buɗe ido da sauri ya sakar mata lallausan murmushi. Ta sauke idon ta kasa cikin sanyin murya ta ce, "Amin, domin cewa ina fatan mutuwa ce za ta raba mu. Ina jin bacci." Ya ce, "Okay, ya kamata ki ci abinci tukunna." Ta girgiza masa kai ta ce, "Bana jin yunwa." Miƙewa ya ce, "No, kina ji." Daga haka ya fita a ɗakin. Ba ɗau lokaci bai dawo da plate ɗin gasasshen kaji da lemon kwali. Duk son Hidaya da kaza ji ta yi ba za ta iya cin wannan ba. Babu yanda bai yi da ita ba, ta dai daure ta ci kaɗan, drink ɗin ma ko rabin cup ba ta sha ba. Ganin zai fitar da su ta ce, "To kai ba za ka ci ba?" Ya ce, "Ni na ci abinci a gida." Bata ce komai ba ya fita a ɗakin. A hankali ta miƙe ta cire hijab ɗinta ta shiga ban ɗakin. Wanke bakinta ta yi ta fito ta ninke hijab ɗinta ta ajiye sannan ta ɗau ta hau saman gadon ta kwanta ta rufe kanta da duvet tana karanto addu'ar bacci. Sai bayan kusan minti 30 Khalil ya dawo ɗakin, har sannan Hidaya ta kasa bacci amma ta yi still kamar mai bacci. Ya ɗauke sallayar da ƙasa ya kashe switch ɗin wutar ɗakin ya ƙarasa saman gadon ya zauna, murya can ƙasa ya ce, "Ana mun barka da zuwa." Shiru ta bata ce masa komai ba.
Ya yi duvet ɗin yana kallon ta duk da akwai duhu a ɗakin. Ba ta yarda ta buɗe idonta ba. Murmushi ya murya can ƙasa ya ce, "To sai da safe. Zan yi bacci a ƙasa tunda ba a murna da zuwa na." Da sauri ta buɗe idonta kafin ya miƙe ta riƙo hannunsa a hankali ta ce, "To ai ban ce kar ka kwanta ba." Ya ce, "Da gaske?" Ta ce, "Mm." Murmushi ya kwanta kusa da ita ya kai hannu saman kanta ya ce, "Yanzu mu kunce kitson?" Ta girgiza masa kai ta ce, "Bacci nake ji." Ya ce, "To yi baccinki." Matsawa take sanyi da kusa da shi ta koma can ƙarshen gado ya riƙo ta ta marairaice cikin sanyin murya ta ce, "Ya Khalil, please." Bai jira ta ƙarasa ba ya rungume ta sosai ya shiga snuggling ɗinta a hankali. Riƙon da ya mata ya sa ta kasa ƙwaƙwaran motsi, ta tsorata ainihin da lamarin a wannan lokaci. Ba kaɗan Khalil ko kaɗan Khalil bai sarara mata a daren ranar ba ganin take-takenta. Kuka take amma ina sai da ya ga ta yi laushi kukan ma ta kasa sannan ya ƙyale ta. Ita ma daren ranar ba ta bar shi ya yi baccin kirki ba. Ya lalashe ta ya gaji kamar yana ƙara tunzura ta sai da ta yi bacci wajejen ƙarfe 3 sannan ya fita ɗakin amma ya ji tausayin ta har ran shi. Da safe direba ne ya kawo Farida gidan ta kawo musu bread da wani envelope babba. Bayan ta gaida yayan nata da ke falo da murmushi ta miƙa masa envelope ɗin ta ce, "Mami ta ce in kawo maka." Ya amsa ya ce, "Okay." Ta ce, "Yaya tana ina?" Ya kalli sama sanin Hidaya take tambaya ya ce, "Tana bacci." Ta ce, "To idan ta tashi ka gaishe ta please." Ya ce, "Shikenan." Ta ce, "Sai an jima, direba na jira na." Ya ce, "Ki ce mami mun gode." Murmushi ta yi ta ce, "Insha Allah, bye." Daga haka ta fita. Ya kalli agogo da ke nufe nuna ƙarfe 8 sannan ya buɗe envelope ɗin yana duba abin da ke ciki. Result ɗin clinical test ɗinsa ne da na Hidaya da suka yi wancan watan. Ya miƙe ya wuce sama bedroom ɗinsa ya kai ya ajiye sannan ya fito ya buɗe ƙofar ɗakin Hidaya a hankali ya shiga. Zaune ganta can ƙarshen gado ta haɗe kanta da gwiwa ta ɗago a hankali tana kallon sa da kumburarrun idonta lokaci ɗaya ta sauke idon ƙasa. Ya ƙarasa cikin ɗakin yana kallon ta ya ce, "Kin tashi?" Kin ce masa komai ta yi bata kuma yarda ta haɗa ido ba. Wasu hawaye ne suka taru a idonta. Zaunawa ya kusa da ita ya jawo ta jikinsa murya can ƙasa ya ce, "Ki haƙuri matata, ki haƙuri." Kasa ce masa komai ta yi tana shishsheka. Ya sako da ita daga saman gadon ta ƙi yarda ta tsaya. Ƙyale ta yi ta koma ta zauna ya ce, "Lafiya?" Girgiza kai ta yi ya juya ya shiga bathroom ya haɗa mata ruwan wanka ya dawo ya taimaka mata zuwa banɗakin. Hidaya na tsaye a kicin wajejen ƙarfe 8 da kayan baccinta da iyakarsa cinya tana wanke kwanukan da suka yi lunch jiya da breakfast ɗin safiyar yanzu. Kasancewar Khalil bai bar ta ta yi wanke-wanken da daddare ba ya sa dishes ɗin suka yi yawa. Satin su 2 kenan a gidan, amma wani zai ce sun shekara don ta saki jiki sosai. Tsoron sama da take ta daina. Khalil Fatan of Love da cool ya iya tafiyar da mace yadda ya kamata. Soyayyarsa mai shiga da tsayawa a rai ce. Ba za a taɓa cewa ita ce wacce ya fara yin soyayya da ita ba. Shigowa kicin ɗin ya ƙarasa bayan ta ya jawo ta jikinsa ya ce, "To ba gashi na kama ki ba?" Cike da shagwaba ta ce, "Ni wallahi zan gaya ma mami kana damuna a gidan nan yaya Khalil." Ya ware ido ya ce, "To yar mami, ya za ki ce mata?" Turo baki ta ita ce, "Ka sake ni please in gama aikin da nake." Ya kwanta jikinta hankali ya lumshe ido yana kissing ɗin wuyanta ya ce, "Za mu yi baƙuwa an jima." Ta ce, "Sannunta da zuwa." Jiwa ta yi tana facing ɗin shi ta zuba masa manyan idanu ta ce, "Wace ce?" Ya ja hancin ta ya ce, "Wata tsohuwar friend ita ce." Ta ce, "Shi kenan, Allah ya kata lafiya." Ya kasa da murya ya ce, "Me yasa kike mun rowa honey?" Ta ce ta ce, "Ka ce za mu yi bakuwa kuma har yanzu ban fa gama gyaran gidan ba. Haka jiya ma ka ƙi bari na yi wanke-wanke da daddare na ba ko ina a lalace."
Ya ce, "To bari in taya ki mu yi sauri ki sallame ni." Turo baki ta yi tana ci gaba da wanke-wankenta. Tare suka gama aikin gidan gaba ɗaya. Wajen wanka sai da suka yi 'yar drama sannan aka yi wanka. Tuni Khalil ya shirya ya zauna ɗakin yana kallon ta tana shafa lotion ɗinta kamar ba ta so. Miƙewa ya amsa duk da ta ce ba ta so, ya ce, "Ai kuwa dole na taimake ki." Kallonsa take kamar za ta yi kuka don ta san sauran shiryawa da ba a gama ba kenan sai wajen 11 na safe. Shi ya fita ya shigo da baƙuwar da ba za ta wuce 22 ba. Hidaya ta sako downstairs cikin atamfarta da ya mugun amsar jikinta. Satin ta biyu gidan Khalil, ta yi wani kyau, ta murmure kamar ba ita ba. Kallon kyakkyawar budurwar ta dinga yi har ta karaso cikin falon ta zauna, suka gaisa da murmushi fuskarta, sannan ta miƙe ta tafi ta ɗauko mata ruwa da lemo a firij. Hira suke yi da Khalil sama-sama, ita dai Hidaya na zaune a falon tana danna wayarta tana sauraron hirar nasu. Daga ƙarshe ta miƙe ta wuce sama. Bayan 'yan mintuna Maryam na kallon Khalil ta ce, "To ni zan koma na gaida amarya, sai Allah ya sake haɗa mu." Miƙewa Khalil ya ce, "Ba da wuri haka Maryam?" Ta ce, "Next time zan dawo insha Allah." Ya ce, "To za ki kira direba ɗin ne? Na ga ya wuce." Ta ce, "Eh, barin ƙarasa." Ya ce, "Okay, zan zo." Sama ya wuce ta da Hidaya kwance ya haɗe rai tai ganinsa ta juya masa baya. A hankali ya ce, "Ki zo ku yi sallama." Miƙewa zaune ta yi ta ce, "Wace ce?" Ya zauna gefen gadon yana kallonta da murmushi fuskarsa ya ce, "Kamar yadda na taɓa kuɓutar da ke shekaru masu yawa, ita ma haka ne mata. Yarinyar wani minista ne da ba zan faɗa miki ba. Bata tona mana asiri ba duk saboda ni. Tun daga nan kuma muke zumunci sosai da ita a waya ko da yaushe. Tana min wa'azi, tana min addu'ar da hanyar daidai." Shiru Khalil yana kallon Hidaya da ke kallon sa ko kifta babu, ya sauke idonsa ya ce, "Hijab ɗin da na taɓa baki kika yi sallah wancan lokacin a gidana nata ne. Ina da wasu ƙawayen da yawa su ma kuma har yanzu, both maza da mata. Allah ya yi sai mun sake haɗuwa da ke, rayuwata zai da sabo." Hidaya bata iya ta ce komai ba, ya ɗago ta daga kan gadon ya ce, "Mu je ku yi sallama." Ba musu ta bishi suka koma falon. Knocking ƙofa aka yi bayan sun shigo falon a tare. Hidaya ta zauna tana murmushi ta ce, "Na fa ɗaura girki, ki jira sister don Allah." Maryam ta ce, "A'a, na gode sosai, sai kuma wani lokaci idan Allah ya yarda." Khalil ya karasa ya buɗe ƙofar falon, ido huɗu suka yi da Shirin da ke tsaye bakin ƙofar da uniform ɗin shi. Khalil ya mika masa hannu cikin mamakin ganin shi idan suka gaisa, sannan Shirin ya shigo falon. Waro ido Hidaya ta ganinsa ta ce, "Ya Shirin." Ya saka mata murmushi ya karaso falon ya ce, "Hidayar kaka." Dariya ta yi ta rufe fuskar ta, ya zauna saman kujera yana kallon Maryam da ta gaishe shi ya amsa da murmushi. A hankali Hidaya ta ce, "Ina yini ya Shirin?" Ya ce, "Lafiya lau, ya gida?" Ta ce, "Alhamdulillah, yaushe ka dawo?" Ya ce, "Jiya da daddare." Cike da jin daɗi ta ce, "Na ji daɗi da ka zo ya Shirin, I'm so happy." Khalil ne ya kawo masa ruwa da drink da kansa ya ajiye sannan ya zauna falon. Hira suka yi da 'yan mintuna, Maryam da ke ta zaune ta kalli Khalil ta ce, "Ni zan tafi Khalil." Ya ce, "Oh, wai da gaske ba za ki jira ki ci abinci ba?" Ta yi murmushi ta ce, "Next time insha Allah." Khalil ya ce, "To ki kira direba ɗin naki tukunna." Shirin da ke kallon ta ya ce, "Ina za ta?" Ta ce, "Gida." Yana kallon ta ya ce, "Gidan ba shi da location?" Murmushi ta yi ta ce, "Gida." Ya ce, "Okay, bari na ajiye ki." Maryam dai bata ce komai ba, ya miƙe yana kallon Khalil ya ce, "Zan koma sai wani lokaci idan Allah ya yarda. Dama na zo ne na ce muku hi." Khalil ya miƙe shi ma ya ce, "Gaskiya mun gode bro, Allah ya saka da alkhairi." Hidaya ta ce, "Ya Shirin, yanzu su Rabi'a ba su zo ba?" Ya ce, "Za su zo." Raka su Hidaya da Khalil suka yi har bakin motar Shirin da ke waje. Khalil na kallon Maryam ya ce, "Gaskiya dai na gode da wannan ziyara da kika yi, Allah ya bar zumunci." Shirin ya kalle ta da sauri jin sunan da Khalil ya kira ta, sai dai bai ce komai ba. Ya buɗe motar sa ya shiga. Maryam ta ɗaga mai Hidaya hannu. Ta shiga front seat sai da suka bar layin sannan Hidaya da Khalil suka koma ciki.
Da yammacin ranar Sudais da Farida suka zo gidan. Hidaya ta yi tagumi a bedroom ɗinta tana kallon Farida da ke ba ta labari iri-iri. A hankali Hidaya ta ce, ni dai duk ba abin da ya dame ni ba abin da ya dame ni ba kenan Farida. Abin da nake so na sani, a ina kika samu yaya Sudais har kuka zo gidan nan tare? Zaro ido Farida ta yi, Hidaya ta kyalkyale da dariya sosai ta ce, ke kika bi sa gidansu ko shi ya biyo ki kuka zo tare? Farida ta jefa mata kanta da hannunta ta ce, ban sani ba. Hidaya har da kwanciya saboda dariya. Sai kusan magariba Sudais da Farida suka bar gidan. Da daddare Hidaya na kwance jikin Khalil suna kallo a falo, ya kama hannunta ya ce, ranar Lahadi za a kawo gaisuwan Farida idan Allah ya kai mu. Hidaya ta miƙe zaune da sauri ta ce, da gaske? Amma bata gaya min bai ɗan yi murmushi bai ce komai ba ta ce, wa za ta aura? Ya buɗe ido ya ce, wanda suka zo tare da su. Hidaya ta ware ido ta ce, wow, ya yi Sudais, gaskiya na yi murna. Khalil ya ja hancinta ya ce, da gaske? Ta ce, eh mana. Miƙewa ya yi ya ɗauke ta ya kashe TV da switch ɗin falon suka wuce sama tana masa kukan shagwaba. Wai ba ta so. 2 years, bayan shekara 2. Kaka ce zaune a main falo ɗin gidan Shirim ta yi kane-kane tana bayani ga plate ɗin farfesun da ta gama sha a gefenta. Yau watan ta 3 kenan a gidan ta ƙi tafiya. Maryam ce zaune gefenta tana ta sauraron jawabinta. Kaka ta ce, yanda kika zauna haka kusa da ni walaya kamar gayiyar ke yi farkon da aka auro ta kafin shaidan ya shiga tsakaninmu. Sai dai ita ba ta samu ciki da wuri ba, gaskiya ke kuma gashi har kin tsufa, haihuwa ko yau ko gobe. Sannan yanda na ga kike da yawan ibada haka ita ma take da farko. Maryam dai murmushi kawai take kanta a ƙasa. Kaka ta ce, a gaskiya mun yi rashi mu kam, Allah ma ya sani. Shi yasa da Allah ya ba shirin ke. Gaki da sunan mahaifiyarsa, gaki da hankali, na ji daɗi sosai wallahi, na fi kowa murna. Ba gashi yanzu kamar ba shi ba tunda yana ganin ki. Yanzu fa idan Allah ya yi mace za ki haifa, ai sai dai a kira ta da Maryam. Ita dai Maryam bata ce komai ba ganin zancen kaka ba mai karewa ba ne. Nan kusa ta ce, kaka bari in ƙarasa abin da nake kada bakin su zo su ƙaraso sun ce suna hanya. Kaka ta yi takumi ta ce, ani ba zuwan Didaya gidan nan ba, wannan mayyar 'yar tata mai sunan Rakiya kukan banza za ta tsaya tana yi min. Ke yarinya ga ki kamar aljana amma sai fitina, kai ai yarinyar nan fitinanniya ce. Dariya Maryam ta ce, kaka tsoron ki fa take amma ba ta da koka ai ba suna zuwa ba. Kaka ta haɗe rai ta ce, tsorona take akan me nai mata? To ta je ita da Allah, gashi babu abin da ta bari na basamu don ubanta. Sai dai wallahi ba dai hankali ba, Khalil har ya fi min gantalallen su des ɗin nan da ke makale da matarsa da shi har matar tasa Farida ba sa gaida kowa a duniya, su kaɗai yake rayuwarsu irin ta Turawa. Ki ji fa tun da suka zo min gaisuwar Salima da ta mutu a ƙasar waje, duk da ban haɗa komai da ita ba, ban sake ganin ƙeyarsu ba. Ɗan nasu ma mai sunan Umaru ba sa kawo shi gun kakanninsa, balle ni karan kaɗa miya. Shi Junaid dama duk sati za ki gan shi da salahar matarsa, har miya take min mai kyau don wani lokaci wallahi. Amma tun da na dawo nan shi ma sai ya ga dama. Wannan ɗan albarkan Khalil kaɗai nake gani jifa-jifa. Miƙewa Maryam ta da kyar ganin kaka ba gama zancen ta za ta yi ba ta ce, bari in je kicin. Kaka ta ce, to gwara ai kina yi kina motsa jikin, Allah dai ya raba lafiya. Maryam bata kai ƙofar kicin ɗin ba Hidaya ta shigo falon tare da kyakkyawar rahinarta da suke kira da Nur a hannunta. Kaka ta washe baki ta ce, to yanzun nan na gama cewa shiru-shiru ba ku ƙaraso ba, ko lafiya, ashe kuna kusa. Maryam sai murmushi take tana kallon Hidaya ta ce, har na fara cire rai. Dariya Hidaya ta yi ta ce, wallahi mun fara biyawa gida gun mami ne. Kaka ta taɓa baki ta ce, Ahmadu na nan ko ya fita shi kuma ɗaya? Hidaya ta ce, a'a, Abba ya fita yake, mami ce kaɗai a gidan. Kaka ta ce, to ina ɗan albarkar miji naki? Hidaya ta ce, yana waje. Kaka ta ce, to ya shigo mana sai ka ce wani bako, ai ni bai fiye min su Des da Junaid ba ma, shi da Shi dama Shirin kwanan nan kora da hali yake min ba don matar na masa jan ido ba wallahi. Dariya kawai Hidaya ke yi, Maryam na taya ta. Nur da ta kankame uwarta sai kallon kaka take da manyan idanuwanta kamar ta ga dodo. Maryam ta karaso ta amshe ta ta ce, "Little mami, taho mu gaisa." Kaka ta ce, "Kya haifi irin ta kuwa, ke baki ganta ba kamar zabiya? Ba sai tsayin gashi kamar aljana, aiken na uban ne, don uwarta haske ne kawai ya cece ta, daga hanci sai idanuwa." Hidaya dai bata tanka kaka ba, ta murmushi kawai. Kaka ta ce, "Na ji kun je Kano, me yasa baki bar ma uwarki ta yayi miki ita ba? Ga dai shi ma ƙaramin ciki ne a jikinki wallahi." Dariya kawai Maryam ke yi tana kallon Hidaya da take tanka kaka. Ta fita don ce ma Khalil ya shigo. Shigowar Khalil falon ya sa Shirim ya fito. Kaka na kallon Khalil da ke zaune gabanta ya tankwashe kafa. Bayan sun gaisa da Shirim ta ce, "Tun safe wallahi Shirim bai fito gaishe ni ba, kila daga nan ma ni gidanka zan koma. Na ga kafin sanin mutuncin babba." Murmushi kawai Khalil ke yi ya ce, "Ki haɗa kayan naki mu tafi." Miƙewa kaka ta wuce ɗakin ta ta fara haɗa kayanta kamar jira take. Shirim ya kalli Hidaya ya ce, "To mu mun huta yanzu kuma sai dai ke da mijinki ku shirya." Turo baki Hidaya ta tana kallon Khalil ta ce, "Allah bar muku gidan zan yi kai da ita ni dai." Maryam ta zauna ta dinga dariya. Shi dai Khalil banda murmushi babu abin da yake, yana shafa kansa. Sai ga kaka ta fito da katuwar jakarta da handbag ta ce, "Ku mu tafi gidan Amadu ma ba daɗin Rahina nake ji ba." Marubuciya Khaleesat Haiydar ta ƙara da cewa, Alhamdulillah, nan na kawo ƙarshen littafi na mai taken Hidaya. Kuskuren da na yi a ciki Allah Ubangiji ya yafe min. Darussan ciki kuma Allah ya sa mu amfana da su, ya sa mu cika da imani. Duka-duka ni ma Abba Effects a nan zan dasa aya, sai dai na ce muku sai mun haɗu a littafi na gaba insha Allah. Ku kasance tare da Duniyar Hausa Novels a kowane lokaci domin nishaɗinku. Bisalam, mu kwana lafiya.